Ƙasar Amerika da jagorancin Donald J. Trump ya yi bayanin cewa waɗanda aka fi kisa akan wannan ta'asa da ta'annuti a wannan ƙasa su ne Kiristoci. Don haka to muna so yanzu mai tambayoyi ƙaranci guda huɗu zuwa biyar.
Shin ko Amerika za ta kawo hari Najeriya?
Game da raɗe-raɗi da barazanar kawo hari arewacin Najeriya da ake zargin cewa ana yi ma mabiya addinin Kiristanci kisan gilla, wanda a ƙasar Amerika ta yi ikirarin haka. Har ila yau dai malaman addini na ci gaba da tsokaci tare da aika saƙo na musamman zuwa ga mahukunta a wannan ƙasa, inda a cikin wannan bidiyo za ku ji sharhi da fashin baƙin Professor Mansur Sakkwato da Sheikh Khamis Almisri Kaduna.
Uwa masu albarka, mun tashi da kace na ce a wannan ƙasa, musamman a wannan yanki na arewacin wannan ƙasa, saboda wasu dalilai wanda dai wanda ya fi kowa saninsu shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙasar Amerika da jagorancin Donald J. Trump ya yi bayanin cewa waɗanda aka fi kisa akan wannan ta'asa da ta'annuti a wannan ƙasa su ne Kiristoci. Don haka to muna so yanzu mai tambayoyi ƙaranci guda huɗu zuwa biyar. Shin Amerika ba ta san abin da ke faruwa ba ne a Najeriya? Sannan idan ta sani, wannan ikirarin da take yi na cewa Kiristoci aka fi kashewa a Najeriya gaskiya ne wannan ikirarin? To in ko ya zama gaskiya ko ba gaskiya ba, menene ainihin abin da ke kunshe da wannan ikirari na Amerika? Sannan masu hankali daga cikin Kiristoci su kuma mai suka mai da martani da kuma manyan ƙasashe na waje akan Amurka? Sannan kuma mai ke waje ba a kaina da kai, kai har da wanda ba musulmin ba ma, a matsayinmu na 'yan Najeriya, me ya kamata mu yi domin tunkaran wannan ƙalubale? 'Yan uwa masu albarka, Amerika ta ce bata san abin da ke faruwa a Najeriya ba, wannan magana ce kawai irin ta ɗan tasha. Saboda Amerika suna da hanyoyi da dama waɗanda suke tatsan bayanai, ba ma mu da muke ainihin duniya ta uku ba yadda suke cewa, waɗanda ba mu da ci gaba, ba mu da wayewa, manyan ƙasashe Amerika tana da hanyoyin da take tatsan bayanai daga gare su. Kaɗan daga ciki, Amerika na da CIA, suna da DIA, Defense Intelligence Agency, suna da shi, sannan suna da drone, irin waɗannan jirage da ake turowa kamar yadda muke zaune a nan. Jirgin zai shigo ya zo ya naɗi bayanai ba tare da mu mun sani ba, saboda technology ɗinmu da wayewa bai kai ga mu gane cewa irin wannan jirgi ya shiga ba. Sannan akwai ta hanyoyin da suke samun labarai, irin ta human rights activists waɗanda Amerikawa suka daddasa a cikin ƙasashe waɗanda suke zuwa. Ai galibi zaka ga mutanen da suke ikirarin wato abin nan kare martaban ɗan adam da kuma haƙƙin ɗan adam, galibi zaka samu karnukan ainihin Amerika ne da Yahudawa. Ba wani abu da suka sani game da addini, saboda an turo su ne su yi aiki. Irin waɗannan akwai hanyar da suke na ɗan bayanai suna kai ma Amerika. Sannan ka ƙara NGOs, non-governmental abin nan organization, waɗanda in za ku bi labarai a shekarun baya sai da Professor gwamnan Borno ya dakatar da NGOs, saboda yana da zargin cewa ta hanyar su ake shigar da makamai ana baiwa waɗannan 'yan ta'adda. To wasu daga cikinsu hanya ce waɗanda sukan naɗi labarai sukan kame Amerika. Sannan ga embassy a nan Abuja ta Amerika, ga consulate a Lagos, duk waɗannan hanyoyi ne waɗanda Amerika take naɗan labaran wanda take so ta naɗa a ko ina yake kuma a duk inda yake. Don haka Amerika ta ce wai bata san abin da yake faruwa a Najeriya ba, wannan magana ce kawai waɗanda yake shaci faɗe, ba ta da gaskiya. Waɗanda suka sani sun san cewa ba shi ba ne gaskiyar magana. Yanzu misali, ka ɗauki abin da ke faruwa a Gaza, Palestine. Idan da gaske shi Trump yake yi misali, ai gaba ɗaya manyan ƙasashen duniya sun yarda da cewa ana abin da ake cewa genocide, wato kisan ƙare dangi. Saboda idan kana bin labarin Gaza, in kana da raunin zuciya, za a wayi garin da ba za ka iya cin abinci ba. Yaro ya zama ƙwarangwal, mutum da lafiyansa ya tsotse ya zama ƙwarangwal, saboda duk hanyar da abinci zai shiga Palestine, Yahudawa sun datse sun hana. Don haka yunwa tana kashe su tukuna a tsaye, banda lugudan wuta da bama-baman wuta da Isra'ila ke Falastinawa. Amma shi Donald Trump ya san wannan, kuma shi ke financing, shi ke funding, shi ke tura makamai, yana taimaka ma Benjamin Netanyahu Akan kashe waɗannan mutane, menene laifinsu? Domin ji misali zaka ce predominant na Palestinians misali musulmai ne. To Venezuela, wanda yanzu abin yana Congress, yana majalisar America, ana nan ana kai ruwa rana. A Donald Trump yana so ya yaƙi Venezuela saboda wasu dalilai nasa. Ai predominant kusan 95%, in ma ba 97 ba, Kiristoci ne a Venezuela. To shi kuma me suka yi da kake so ka yaƙe su? Ashe kenan kun ga idan kuka bibiyi abin, ba wani abu ba ne, kawai faɗa ne na resources. Masana sun yi bayanin cewa mai yanzu a duniya ya ja baya, sannan America ba ta da mai yanzu, kuma tana neman ƙasar da za ta shigo domin ta tatsi mai. Venezuela suna da mai, don haka sai ya fake da guzuma ya harbi karsana. 'Yan majalisu da gagarumar rinjayen ƙuri'a ba su yarda akan cewa America ta je ta farmaki Venezuela ba. To in ka ce kai you are so concerned, abin da suke kira wai wani ƙudiri nasu na majalisa, wai CPC, wai ƙasashen da suke da damuwa a kansu misali, in ka ce kana da wannan ƙudirin, menene laifin Venezuela? Kuma su ai Kiristoci ne misali. Nan Kiristoci a nan a tunaninmu ba su kai musulman Najeriya yawa ba. Me yasa kuma kake so ka farmaki waɗancan mutane waɗanda yake kuma su ƴan uwanka ɗin ne, inda gaske ne? To kenan abin da za mu fahimta, ba magana ba ce wacce yake ainihin ta addini ko ƙabilanci, a'a, magana ce ta tattalin arziki. Kuma a tarihin musulunci, yadda na faɗa, ba wani mutum da ya taɓa faɗa da sa'insa da musulunci face sai ya nakasa. Allah subhanahu wata'ala sai ya murƙushe shi. Ai yanzu abin da ke faruwa, misali New York shine babban birni a ainihin America. Ainihin magajin garin da ya ci zaɓe shine Mamdani Zohran. Ai asalinsa ma ba musulmi ne, kuma ba ɗan America ba ne. Ba yadda Donald Trump bai yi ba akan kada a zaɓi wannan mutum, har ya threatening ma, ya yi barazanar cewa idan aka kuskura aka zaɓe shi, duk wani tallafi da yake badawa na New York zai datse saboda kar a zaɓi wannan mutum. Amma Allah subhanahu ta'ala shi ya ba. Sannan ka koma ka ga London misali, shine babban birnin UK, wanda ke magajiyar gari misali Gazala Hashim, ita ma musulma ce. To kaɗan kaɗan da ikon Allah musulunci sai an wayi gari wata rana shugaban ƙasar Amerika ma da ikon Allah sai ya zama musulmi, ko muna raye ko ba mu raye. Don haka faɗa, wannan faɗa da ake yi ba magana ba ce ta gaskiya, a'a, akwai wani abu, motive behind it, wanda ake ƙoƙari ya faɗa. An sha magana ana cewa, kar ku manta, Muammar Qaddafi, Allah ya ji kansa da gafara, tsohon shugaban ƙasan Libya, yana cewa babu ƙasar da take bashi sha'awa irin Najeriya. Mai yasa? Ya ce ƙasa ce wacce yake idan matsaloli suka taso, su sun san yadda suke warware matsalansu internally a cikin gida, ba sai wani mutum ya zo ya yi kaza ba. Ya ce to in akwai ƙasar da yake so ya ƙara rayuwarsa a ciki, to Najeriya ce. Yanzu ku duba ku ga halin da Sudan ta koma, Iraki ku ga yadda aka batta, Libya ku kalli yadda ta koma, Syria ku duba duk yadda Amerika wannan suka kacancana ƙasar nan. To abin da suke so yanzu su mai da ainihin Najeriya kenan. Har ya tura Pentagon a fitar da ƙuduri yadda za a farmaki Najeriya. Yanzu sojoji da masana ainihin yaƙi na Amerika sun fitar da tsarika guda uku yadda za a yi a farmaki Najeriya. Mataki na farko, ko dai a turo jirgi a dasa shi a ainihin tekun Gini, daga nan zai dinga cilla bama-bamai arewacin ƙasar nan. Ko kuma a'a, mataki na biyu, jirgin za a turo shi takanas ta Kano yana ɗauke da jirage ya dinga lugudan wuta a wasu ƙasashe na arewacin ƙasar nan. Ko mataki na uku wanda yake mai sauƙi, wato shine za a zo a yi haɗaka, mu dinga siyan makamai, sannan a turo sojoji su shigo su yi haɗaka da sojojin Najeriya domin yaƙan 'yan ta'adda, wanda yake kuma dama wannan shine target. Yana son ya shigo domin shi shugaban ƙasa na yanzu karan farautan Faransa ne, da Faransa yake al'amuransa, ya bar ainihin Amerika gaba ɗaya. Kuma su suna da sanin irin kuɗaɗen da Najeriya take kullawa tsakaninta da Faransa da kuma China. Yanzu misali kun ga a first quarter shekaru 2n nan da suka gabata, Najeriya ta kulla yarjejeniya na kasuwanci da ainihin China kusan na dala biliyan 21. Sannan a latest October ɗin nan an sake kulla kasuwanci na $3.5 billion Najeriya da China. To waɗannan abubuwa ya zama barazana ga ainihin America. Su suna tunanin cewa yanzu China mun koma China, sannan wabitali shi yanzu ya koma karan farautan Faransa. Ya za a yi yanzu in ba su yi barazana ba?
Yanzu ya za a su shigo Najeriya? Har abin masana suna cewa wannan abu is personal grudges tsakaninsa da Bola Tinubu. Saboda an ce wai in maganin ta inganta, a lokacin da shi Donald Trump ke takara da Kamala Harris, wai an ce in magana ta inganta, shi Bola Tinubu ya yi financing wai Kamala Harris. Wannan shine wai dalilin da ya sa a wani taro da aka yi sai ya wulaƙanta shugaban ƙasar Faransa. Da ya zo ya umurci ainihin jami'an tsaro su kulle ƙofa, sai dai ya ajiye mota shi ya tako a ƙafa. Sai shugaban ƙasar Faransa aka ce ya kira sa, ya ce gashi ya zo, security sun yi blocking gate. Ya ce ato ya tako mana ya shigo, ai shi ba ruwan ba shi da business da ainihin abin nan security, tunda ya zo ya ajiye mota ya tako. Sai da ya ajiye mota sa a gate ya taka da kafa, saboda wai an ce saboda wancan abu da ya yi. To yanzu me yake so? An ce shugaban ƙasar Najeriya ya nemi ya gansa, sai ya ce a'a, ya ga mataimakinsa. Sai ya ce to ba matsala, tunda akwai taron G20 da za a yi a South Africa, za su haɗu a wurin. Donald Trump sai ya ce ba za shi ba. Dalilinsa guda ɗaya, saboda wai a South Africa ana genocide, ana kisan ƙare dangi na ainihin Turawa, na Najeriya ma ana wannan kashe-kashe. A don haka ba shi da buƙatan ya gana da shugaban ƙasar Najeriya. Duka waɗannan abubuwa jama'a, idan kuka kalle su, wani abu ne wanda ke ba fa addini ba ne, ba siyasa ba ce, abin nan ba addini ba ne, ba wai abin nan ba ne, mas'ala ce kawai ta tattalin arziki. Misali, ya za a yi America tana so ta shigo domin ita ma ta tatsi abin da take tunanin Faransa da China suna tatsa. To sai tambaya ta biyu, wannan ikirarin da America take yi gaskiya ne? Kowa ba ma mu ba musulmai, hatta kiristocin sun san cewa wannan ikirari ba gaskiya ba ne. Dalili, wannan gwamnatin waɗanda suka zaɓe ta da yawan su musulmai ne. Bola Tinubu bai ci state ɗinsa ba, Lagos bai ci zaɓe ba. Dalili, saboda an ce Muslim Muslim, ba zaɓe shi ba. Don haka mu ne muka zaɓe sa. Kuma ya zo ya sami ainihin kusan 17 arms na gwamnati, manyan madafun iko kusan guda 17, ya dinga kakkaɓe su. In ya sauke mai kallon alƙibla, sai ya sa wanda bai kallon alƙibla. In ya sauke wannan, ya sa wancan. In ma abu ya inganta, za ka iya cewa waɗanda suka fi cin gajiyar wannan gwamnatin ba musulmai ba ne, kuma musulman suka zaɓe ta. Yanzu misali, in ka duba manyan makamai, ɗan ƙanƙanin misali, shugaban APC misali ba musulmi ba ne, shugaban INEC ba musulmi ba ne, shugaban EFCC ba musulmi ba ne, shugaban ainihin tsaro na ƙasa ba musulmi ba ne, shugaban 'yan sanda ba musulmi ba ne, sojan ruwa shugaban ba musulmi ba ne, shugaban DSS ba musulmi ba ne, da manyan mukamai waɗanda yake ainihin za ka samu ba musulmai ba ne. To ƙasa irin wannan da ake rayuwa, wani mutum zai taso ya ce maka wai ana murƙushe kiristoci? Ta ina aka murƙushe su misali? Ta ina aka kashe su? Sannan ka koma ka ga yawancin gwamnonin kudancin ƙasan nan, ina ga in akwai musulmi bai wuce guda ɗaya ba, duka kiristoci ne. Ta ina ne za a murƙushe su misali? Matar shugaban ƙasa ba ma kirista ba, ita fasto ce ma misali, fasto ce su kutun guda, waɗanda yake duk suna sun san waɗannan abubuwa. Sannan political appointment da aka yi a wannan ƙasa a shekaran jiya da yau, ko mu ce a yanzu da muke magana, kusan 62%, kaso 62 za ka samu kiristoci ne aka ba, 38% shine muke mamurawa mu arewacin ƙasar nan. To ta ina ne wani mutum zai zo ya ce maka wai ana murƙushe kiristoci, ana kakkashe su? Ka fito da bayananka, mu ma mu fito da namu muga. A cikin wannan tarzoma da tashin tashina, su wane ne aka fi kisa, musulmai ne koko kiristoci? Don haka magana ce, matsala ce wacce yake ba wai abin nan addini ba ne, a'a, resources ne. Ana ƙoƙarin a samu yaya za a samu kuɗin ƙasa, amma in ba a mana barazana ba, in ba ɗimauta mu ba, in ba a ruɗa mu ba, babu yadda za a yi mu mu yadda da waɗannan abubuwa. Babu ka faɗa a duk inda kake ka faɗa, babu mutumin da ya fi sauƙin kai da yadda da baƙo irin musulmi ɗan arewa, babu shi. Saboda ni ina faɗa yanzu, kalli misali Sokoto, mai alfarma sarkin musulmi yana raye, aka ƙaƙabo wani mutum aka sa, wai in an ce wai sultan na Sokoto, wai sai a ce rabaran na Sokoto, ya masa kishiya. Ni abin da nake cewa, inda ni ne akan kujerarsa misali, in na dinga masa roƙon Allah, duk mutumin da ya hau kujerar tsirara za a dinga fita da shi Sokoto, ba zai zauna ba. Amma aka yi haƙuri aka ci gaba da wannan. Ka koma ka ga a arewacin ƙasar nan, wacce jiha ce wacce babu coci a wannan ƙasa? Babu. Amma ka tafi arewacin abin nan, kudancin ƙasar nan, akwai jihar da zaka samu wanda ke babu ainihin masallaci a wannan wurin. Har aka samu wani kare Wanda yake ya kamata ya zo ya haɗa kan al'umma, yana kan kujera yake cewa shi jiharsa ta Kiristoci ne. Babu wani musulmi da ya ce wannan al'amari ba haka bane, saboda mu mutane ne masu a zauna lafiya, mutane ne waɗanda yake kuma mu mun yarda da bako ya zo ya ci arziki a wurinmu. Wanda yake ai wasun ku a nan suna zuwa Fatakwal, suna zuwa Aba, suna zuwa Abiya, suna zuwa kaza. Ka je ka ga yadda ake mutanen mu a wurin, ana treating nasu inhuman, kamar ba mutane ba. Amma duk wannan abu bai sa mu mun ɗauki fansa, mun ɗauki mataki a wannan wuri ba. Sai wani mutum kawai daga wani yanki ya zo ya ce maka wai a'a, wai ga yadda abu yake tafiya, ga yadda abu yake tafiya, kuma mu mun san ƙarya ne. To in abu ya zama haka, menene martanin da ainihin wasu daga cikin dattawan Kiristocin suka maida? Manyan ƙasashe, misali kamar Mao Ning, abin nan minista ta harkokin waje na China, ta yi bayanin cewa ba za su yarda su zura ido Amerika ta kai wa Najeriya ainihin hari ba, saboda Najeriya kawar kasuwanci ce, tare suke. Amma yadda za ku san abin, an yi engineering ne, an ƙulla sa ne, sai aka samu wasu daga kudancin ƙasan nan cikin mabiya wannan mutum da ke tsare yanzu, 'yan aware, suka dinga zagin China da gwamnatin China a social media cewa yaya ministan harkokin wajen China za ta fito ta goya ma ainihin Najeriya baya? Ai ya kamata America su shigo, ya kamata a tarwatsa ƙasan, ya kamata a dara ta, kowa ya ainihin anshi abin da zai ansa. Don ku gane cewa abu ne wanda yake an shirya. A China abin da ya faru kenan last week, wani ya kira ke wannan bayani. Ashe kenan kun ga wani abu ne kullalle. Yanzu haka labarin da muke samu, muna da labarin wani ya kira yana cewa akwai ainihin matasa da aka ɗauka, wai duk inda aka ji ana bayanin irin wannan huɗuba su tashi su yi tarzoma, su ƙona cocina, sai a ce ai yanzu dama ga maganar da Amerika take yi yanzu ya tabbata, don haka ana neman gudunmawan Amerika ta shigo wannan ƙasa. Ya ku yan uwa masu albarka, muna da buƙatar mu yi addu'a ƙwarai da gaske, muna da buƙatar mu jajirce, domin ana da mugun ƙulli akan wannan yanki, musamman arewacin ƙasa. Sannan ba maganan ma tattalin arzikin ƙasa kaɗai ba, daga cikin abin da ke damun su, sun yi forecasting cewa daga nan zuwa 2015 misali za a samu rapid, wato mutane za su yi yawa a ƙasashen baƙaƙe, musamman Najeriya. To yanzu ya za a yi a rage ainihin population, a rage ainihin adadin mutane? Shine sai a fito nan, in an zo nan a sa bomb, take za a ce mutum 100 sun mutu, can ma a sa bomb an kashe mutane 100. Dukka waɗannan abubuwa yana ɗaya daga cikin salon da yasa ake kallo ana ƙoƙari. Kuma duk arewacin ƙasar da ake magana, don jihohin nan guda 12 cikin 19 za ka samu duk arewacin ƙasar da ake magana, za a yi kaza, za a yi kaza. To amma babi na adalci, akwai dattawa daga cikin Kiristocin sun gane wannan makida ne. Irin misali ka kamar su Festus Keyamo ya fito ya ce wannan magana ce kawai maganar banza, a kawo inda aka ce ana kisan Kirista. Gwamna Soludo shi ya fito ya ce eh, in an ce ana kashe Kirista, to a wurinsu, yankinsu na Inyamurai, Kirista ne yake kashe ɗan uwan shi Kirista, ba musulmi ba. Me yasa ba su yi magana ba? Akwai Oba Akiola wanda yake sarki ne, shi ma ya ce wannan magana ce ta banza, magana ce ta hayaniya kawai, ana neman kaza. Akwai irin su pastor, irin su Adara Ada Farasin, duka waɗannan mutane ne wanda sun yi magana, sun yi rejecting wannan abu aggressively cewa ba gaskiya bane, ba daidai bane. Kuma duk wanda ya san wannan magana ya san wata fitina ce ake so a ƙirƙira a wannan ƙasa. Abu na ƙarshe, akwai abubuwa da ya kamace mu a matsayinmu na masu kallon alƙibla, dole ne mu gyara ayyuka tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala, mu ji tsoronsa, mu yi ikhlasi, sannan mu yawaita addu'a. Duk mutumin da yake nema mu da fitina, Allah ka fitine sa. Duk mutumin da yake nema ya ɗaura mana damuwa, Allah ka dame sa. Sannan kuma su ma Kiristoci ya kamata su gane waɗannan abubuwa makida ne tsakaninmu da su. Mu da kanmu a nan na sha bayanin cewa sau da yawa mutanen nan, wane musulunci ya ce ka riƙe bindiga ka je masallaci ka samu ɗan uwanka yana karatun Alƙur'ani kana ɗirma masa bindiga, kana kabbara, wai kana cewa ka yi jihadi? In musulunci kake da gaske, ai ba musulmin za ka kashe ba. Amma musulmi bai tsira ba, Kirista bai tsira ba, wanda bai da addini bai tsira ba, babu wanda ya tsira a wurin wannan mutane. Don haka kisa ne na gilla wanda mu kanmu musulmai ba mu yadda da irin wannan al'amari ba. Don haka Allah, muna kawo kukanmu zuwa gare ka. Duk mutumin da ya fitine mu, Allah ka fitine shi. Wanda
Shin ko Amerika za ta kawo hari Najeriya? Ya ku wa musulmi, mun wayi gari kwatsam a wannan sati Da babban labari wanda ba shi da daɗi. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya rubuta a shafinsa yana cewa a Najeriya ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi, kuma Musulmi masu tsaurin ra'ayi ne suke aiwatar da shi. Bisa ga haka ya sanya Najeriya cikin ƙungiyoyin da ake kira CPC, wato ƙasashen da za a tsananta sama ido. Sannan ya barazanar zai yanke duk wani taimako da yake kawo ma Najeriya, wanda talaka dai ba su san da shi ba, amma masu mulki sun sani. Najeriya da ya kira wulaƙantatta, disgraced, kuma ya ce ya yi umarni ga ma'aikatan yaƙi ta ƙasarsa da zamo cikin shiri da yi wa kai hari saboda a fatattake 'yan ta'adda masu kashe Kiristoci a cewarsa. Duk wanda ya ji wannan magana ya san cewa magana ce mai tada hankali, domin duk wanda ke bin tarihi na kusa ba na nesa ba ya san ita waccan ƙasar da muke magana babu inda ta shiga da sunan gyara ta fito ba ta tafka ɓannar da za a yi ɗaruruwan shekaru ba a gyara ba. Su rayuka in dai ba na 'yan ƙasarsu ba, to rayuka na kowa ba su da ƙima ko ta alfarmar da za a kiyaye su. Ina labarin Iraki, ina na Afghanistan, ina na Syria da duk sauran wuraren da suka shiga da sunan za su yi gyara, amma abin da Allah ya faɗi ne ke tabbata: innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Bilqis, lokacin da aka bata labarin Sayyidina Sulaiman alaihi salatu wassalam zai kawo hari, zai yi kai farmaki ƙasarta, sai take cewa haƙiƙa su sarakuna manya irin waɗannan masu ji da kansu, duk garin da suka shiga wargaza shi suke yi, sannan su mai da mai daraja ya koma ƙasƙantacce. Sai Allah ya rufe ayar ya ce wa kadhalika yaf'alun, haka fa suke yi. Wannan shine abin da America take yi. Ku fara da maganar dalilin da suka kawo, Christian genocide, wai ana kisan kiyashi, mass killing na Kiristoci a Najeriya. Najeriya nan fa ita ce wadda duk ilahirin jagororin tsaro Kiristoci ne. Kai shi ne gidan musulmi ne, amma in ya gama yawo ya dawo da daddare, gurin da zai koma gurin Kirista zai koma, matarsa Kirista ce. Za ka ce a wannan ƙasa ana kisan kiyashi ma Kiristoci a idanun gwamnati, wannan magana ta fi kama da maganan makaman Iraki. Magana ce da ba ita ake nufi ba. Yaushe ne shugaba Trump ya fara damuwa da addinin Kirista, wanda in ka tambayi AI ka ce menene matsayin addinin Trump, zai gaya maka cewa bai damu da zuwa ko coci ba, sai in zai ɗauki hoto ko zai nemi ƙuri'a. To yaushe fara kishin addinin Kirista? Yaushe Amerika ta fara damuwa da Kiristanci bayan dubban Kiristoci ake kashewa Gaza da gudun mota da goyon bayanta? A kudancin Sudan an kashe Kiristoci bila adadin, kuma ana nan ana yi, amma bata ce komi ba. Abin da yake faruwa yanzu haka a Congo, wanda ya faru a Rwanda, Central Africa, duk Kiristoci ne ake kashewa, amma America ba taɓa ɗaga hannu. Kai ka koma can cikin ƙasar ita kanta, shekarar bara 2024, abinda bincike ya nuna an kai hari macoci 427 a shekara guda a America. To ina ne yake yaƙi da Kiristanci kenan? So labudda akwai wani ƙuduri da gwamnatin Amurka take da shi wanda tana so ta laɓa ga sabara ta harbi barewa. Wannan ƙudurin kuma ga shugaba Trump ba sabo ba ne. A wancan karon da ya mulki ya shigar da mu a cikin wannan jerin, sai dai cikin rahamar Allah ana yin haka kuma zaɓe ya zo, Allah ya kada shi. Da Joe Biden ya zo sai ce wannan zalunci ne, ya cire mu. Don haka manazarta suna da fassarori daban-daban ga wannan yunkurin na Amerika da cewa menene manufarsa. Akwai masu ganin cewa magana ce ta Muslim Muslim ticket da aka yi a Najeriya, wanda suke ganin ya dame su. Munan musulmi muna ta ganin gwamnati, shugaba da mataimaki musulmi ne, amma ba musulunci ake taimako ba. Shugaba da mataimaki musulmi ne, amma mafiyan mukamai ba na musulmi ba ne.
Shugaba da mataimaki musulmi ne, amma ba musulmi ke cin moriyar gwamnati yadda ya kamata ba, amma su suna cin abin ya dame su. To idan wannan ita ce manufar, a nan gaba kenan za su yi ƙoƙari ne su tilasta a zo da wato wasu tsare-tsare wanda akalla ce duk jihar da take aiwatar da dokar shari'a ta soke ta. Sannan duk dokar da ta ƙunshi hana zagin manzon Allah fiye halitta sallallahu alaihi wasallam, a soke wannan dokar, a ce kowa ya zage sai yadda ya ga dama. Sannan a ba kiristoci dama duk inda suke son su yi coci, ko da babu masu bautar kiristanci a wurin, a ba su dama su yi don su da 'yan gatan Amerika. Sannan duk abin da kiristoci suka ce ba su gamsu da shi ba ko bai masu daɗi ba, to mu bar shi. Misali bankunan musulunci, mu soke waɗanda an gare mu, mu daina duk wani halal investment. Satin da ya ce ba an so a yi wani taro na halal investment ba, suka ɗaga hannu ba za a yi ba. Kasuwanci ne, ba wace dole sai ka yi, mu ba 'yan ƙasa ba ne. To Amerika tana son duk abin da bai ma Kirista daɗi ba a bar shi. Idan ba sa hijabi da matan mu ke yi, musamman ɗalibai da ma'aikata, in dai bai musu daɗi ba, to duk dai a bari. Sannan duk wanda yake son wata baɗala ko alfasha, kamar sai da giya ko ma ɗigo da alfasha, wal iyazu billah, duk wani abin da ke fusata Allah, to in dai mai musu daɗi, yan gata ne, a ba da dama a yi kowace jiha, babu doka. To wasu na ganin wannan ita ce manufar Amerika da wannan. Wasu kuma na ganin cewa a'a, hukuma ce take so ta ma Najeriya, saboda can baya sun nemi mu karɓi fursunoni 'yan wato wayanda aka kama masu manyan laifuka, 'yan Mexico da 'yan Cuba da Venezuela, to a shigo da su Najeriya mu ajiye masu su. Gwamnatin Najeriya ta ce a'a, we are a sovereign nation, ƙasa muke mai cin gashin kanta, ba wanda zai tilasta mana mu karɓi 'yan ta'adda wata ƙasa. To sai suna ganin wannan shine abin da fusata Amerika. Wasu kuma sai suna ce a'a, kun san an koro Faransa, an koro Amerika daga Niger. Amerika tana da Africom base a Agadez, tana da shi a Yamai. To yanzu tana son ta yana Najeriya, za ka bari ta wata barazana, ta wani kukan kura a cikin mu mu ba ta dama ta zo ta buɗe. Wasu kuma na ganin ce a'a, duk wannan dai ukuba ce akan matsayin da muka ɗauka game da 'yan uwanmu na Falasɗin, akan ta'addancin da Isra'ila ke masu na kisan ƙare dangi. To shine suka rama suka ce mu kuma nan muna da Kirista kisan ƙare dangi. Wasu masu nazari kuma ganin suke ce a'a, ƙoƙarin gwamnatin Najeriya na shiga ƙasashen BRICS da himman mu ta haɗa ƙarfi da wasu ƙasashe wanda Amerika ke kallo a matsayin abokan hamayyarsu, musamman China da Faransa. Da suna ganin wannan alaƙar da ke tsakaninmu yanzu, suna ganin Amerika na ganin ci baya ne gare ta, da haka take so ta kawo mana wannan farmaki. Wasu kuma ganin suke a'a, wayon a ci ne, wato suna so su hargitsa mu ne. Yanzu ba sun ce kiristoci ake kashewa ba, wasu kiristocin ai sun tashi sun ce eh haka ne, mu musulmi muna tashi muna faɗin ba gaskiya ba ne. To idan rikici ya ruru tsakaninmu, kaga su kuma a cikin wannan sai su zo su zama sasantawa, sai su yaye muna arziki, su kwashe mai, su kwashe gold, su kwashe lithium da duk wani alheri da albarka wadda Allah ya kai ya ajiye a cikin mu. Wasu ma suna da ra'ayin cewa a'a, duk wannan abin da Amerika ke yi jin haushi ne na matatar Dangote, wadda duk a wannan karni ba a samu wani ci gaba Najeriya wadda ake gani ya kai ta ba, saboda ta daƙile kasuwanci da badakala iri-iri wadda ake da sunan kai ne ƙasashen waje a tace. Abinda suka saba a can baya, mu fitar da mai daga ƙasanmu, mu biya su kuɗi da jiragensu, su ɗauka su kai wajensu, idan suka tace su dawo su sai don mana shi ninki uku. To yanzu an kafa matatar Dangote wadda ke tace gangan mai 650,000 kullum, tana son ta ƙara ta kai miliyan 1, wanda zai mai da ita ita ce ta farko a duniya. Kaga a nan banda hasarar kuɗin dako da za su yi, akwai magana daina sai da man kuma tataccen mai da dola, tunda cikin gida za a sai da shi. Yin haka gare su shi ma ci baya ne, kuma shi dai suke kowane irin yaƙi su yi, Akan a tabbatar da dala tana nan da ikonta a duk duniya. Duk shi Amurka da tattalin arzikinsu. Sannan idan wannan maganar matatan man Dangote ta tabbata, ko ce ta ci gaba da tabbata, su ya za su yi da jiragen su na ruwa wanda suka saba dako safe da maraice kullum suna ɗiba duk safiya ta Allah suna kai ƙasar waje, za a je a faka su ne gefe guda? Kun ga wannan ci baya ne a gare su. Ma'ana dai akwai dalilai da yawa da ba za mu yi mamaki ba idan Amerika ta ce tana jin haushin Najeriya ko kuma ta makala mana wani abu wanda take so da shi ta amfani domin ta kawo mana farmaki. To ko menene manufarsu dai? Shugaba Donald Trump ya ba da umarni ma'aikatarsa ta yaƙi ta yi shiri, kuma sun yi shiri. Nan take babu ɓata lokaci har sun haɗa files guda uku sun kai masa don ya zaɓi guda. Wanda jaridar New York Times take cewa cikinsu babu wanda bai da hatsari. Abin ban mamaki shine duka waɗannan matakan guda uku da ma'aikatar ta kai masa gaba ɗaya ne sun mai da hadafinsu arewa, arewacin Najeriya. To ina 'yan ta'addan IPOB masu kashe kiristoci 'yan uwansu a kudu, waɗanda suka hana ma al'umma sakat, waɗanda suke iko irin na gwamnati su ce a hitaran kaza aiki ranar kaza kada a hita, suna ɗauke da jinenan al'umma bisa wuyansu, su ina suke? Ina sauran 'yan ta'addan kudancin Najeriya? Amma gaba ɗaya cikin filan ɗin da aka kai ma Trump babu magana kudu sai dai arewa. Mutuna ba da daɗewa ba wani ɗan majalisar America, Scott Perry, wanda ke wakiltar Pennsylvania, yake cewa ƙasar Amurka ita ke ɗaukan nauyin ayyukan Boko Haram. Wanda magana ya yi ta a gaban wani kwamiti na majalisa, wanda magana ta fita an naɗe ta da muryar shi kuma duniya ta ji ta. Duniya ya kama da mutum. Ashe ba Amerika ce ta hana mana makaman da za mu yaƙi Boko Haram ba? Duk da drones da aka saida mana, sai da aka sa mana sharaɗin ba za mu yaƙe su da su ba. To idan dai su ne suka dasa mana Boko Haram, su ke ɗauke da nauyinsu, to kuma sun ji ana kashe kiristoci a arewa za su zo su mai da martani, to wa za su kashe kenan? Jama'a mu tambayi kanmu kuma tsakani da Allah, tsakanin musulmi da kirista wa ke kashe wani a Najeriya? Duk a tarihin Najeriya wa ya kashe mana shugabannin farko? Abubakar Tafawa Balewa, Sir Ahmadu Bello Sardauna, Murtala Muhammad, wa ya kashe su? Kafin mu yi maganar kisa, mun yi mulki sun yi mulki, wane ne fi sassauci da kiyaye darajar 'yan ƙasa a cikin mu da su? Sir Abubakar Tafawa Balewa lokacin da ya yi mulki a Najeriya shi ne ya shigar da Najeriya World Council of Churches, majalisar coci-coci ta duniya a shekarar 1962. Amma a 1986 da IBB ya shigar da Najeriya cikin OIC, ƙungiyar tarayyar ƙasashen musulmi na duniya, babu irin tarzomar da kan ba ta yi ba a Lagos da Enugu da Port Harcourt. Don me za a shigar da Najeriya cikin ƙasashen musulmi alhalin already ta cikin ƙasashen coci? Kenan suke da haƙƙin muwa mu da shi. Olusegun Obasanjo lokacin da yake mulki na farko 1979 shi ya hana Sheikh Ahmad Deedat shigowa Najeriya. Amma a 1982, shekara 3 bayan haka, Shagari shi ya karɓi bakuncin Papa Roma John Paul na biyu. A zamanin Abacha kuma aka sake karɓar bakuncinsa, har aka ba shi kataferen fili a Express ɗin Kubwa inda ya babbar cibiya da coci. Mu koma ga tambayar mu, wa yake kashe wani ko wa yake da ƙudurin kashe wani musulmi da kirista a Najeriya? A shekara ta 2013 an kama wani jirgi makare da makamai da daloli a wajen Najeriya zai zo Najeriya. Jirgin nawa ne ne? Kowa ya sani. Shugaban ƙungiyar kiristocin Najeriya shi ke da wannan jirgin. Wa'annan makamai in an shigo da su, dabbobi za a kashe, kiristoci za a kashe.
Sani bayyanannen abu ne cewa a nan Najeriya Boko Haram tana da hulɗa mai ƙarfi da CAN, ƙungiyar Kiristocin Najeriya. Masu bincike duk sun tabbatar da kuma a rubuce ke cewa Muhammad Yusuf da ya ƙago Boko Haram yana da hulɗa da manya-manyan jagororin CAN na Najeriya. Kuma a fili su da suke karɓi belinsa idan aka kama shi kafin abin ya kai inda kai a kashe shi. Bincike ya tabbatar da Mai Tatsine yana da hulɗa da CAN kuma tana taimakonsa. Bincike ya tabbatar da 'yan neman fitina da son aware da tada hankali da tada zaune tsaye, Kaltume a Lumbe, ita ma tana da hulɗa da CAN. Bincike ya tabbatar da Masussuka da fitinar da yake so ya kawo ta wargaza Najeriya da al'ummar musulmin Najeriya da kawo fitina da zubar da jini, shi ma na da hulɗa, shi ma agent ne na CAN. Yanzu wannan lamari da Amerika ta dogara gare shi na cewa akwai Christian genocide a Najeriya, wa ya je ya kai wannan saƙon gare su? Tun ba yau ba an bincike, akwai jaridar da yau ma na karanta ta, ta fito da makalar da shugaban INEC na yanzu, Professor Ojo Amupitan, ya rubuta. Takinta shine "Genocide in Nigeria: The Implications for the International Community", tun shekarar 2020, shekara 5 da suka wuce. Genocide in Nigeria. A cikinta na karanta bukalar gaba ɗayanta. A cikinta abin da yake magana shine cewa Kiristoci suna gamuwa da kisan kiyashi a cikin Najeriya da other minorities. To wa yake kashe su? A cikin shekarar mai 12 ga watan Maris, Bishop Wilfred Chipa Anabe ɗan Benue shine ya rubuta wata sabon bukala, ya je gabatar da ita ga Congress na America. Tana nan rubuci kuma tana nan ga YouTube, da yawan kuma sun kalle ta, inda ya shirka ƙarya iri-iri yana cewa gwamnati ta sa ido ana yi ma Kiristoci a Najeriya kisan ƙare dangi. Kenan membobin CAN sun daɗe suna wannan kafin daga bisani a wani ɗan majalisar dattawan Amurka, Riley Moore, ya gabatar da wannan a matsayin motion a majalisa don a ɗauki mataki. Daga baya Sanata Ted Cruz, wanda shi aka fi sani yanzu da maganar, shi ma ya gabatar da nashi. Yanzu da wannan magana ta fito daga America cewa shugaban ƙasar America yana so ya zo ya kawo hari Najeriya, me CAN suka yi? Kun ji sun yi Allah wadda da wanda suka kai wannan rahoton. To ni a wurina su suka sashi. Na ji fira da wasu daga cikin shugabanninsu a BBC. Abin takaici, wato kame-kame ne kawai. Daga baya suka fitar da wani bayani ya ce wannan abin da shugaban Amurka ya yi wato babbar dama ce ga gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye. Ta tafi ina? Mai rai ke tashi ko wanda an ka kashe? Wanda kuka ce a zo a kashe su, to sai su ta yi ina? Za ka gaskiyar magana, ni a kyau fahimta, fitinnun nan da suke faruwa a ƙasar nan, ni dai na yi amanna da hannun CAN a cikinsu. Idan ku sun ce ba haka ba ne, to gwamnati sa yi bincike. Amma ba wani kisan kiyashin da ake da Kiristoci a Najeriya. Da ka ji duk wanda ta zai cewa ana kashin musulmi, ana kashin Kirista, har musulmin da ake kashe su suka sa a kashe shi, aikin su ne. Saboda haka ina ganin wajibi ne gwamnatin Najeriya ta sa a yi binciken lamarin nan, bincike na gaskiya, a fitar da figures, a fitar da alƙaluma, a yi bayani. Da yawa suna cewa, to me muka yi mu da suka yi wannan? Ɗazu na saurari firar da shugaba Bala Lau ya yi da TRT Africa, kuma ya yi bayanin yadda sarkin musulmi ya tada tawaga aka je har White House, ya ce shi yana cikinsu, suka je suka yi bayani tun wajen shekara 8 da suka wuce. Ya koma faɗin wani zuwa da suka kuma Amurka don isar da irin wannan saƙon cewa fa ƙarya ne fa cewa wai ana ma Kiristoci kisan kiyashi. Kisa a Najeriya iri-iri ne, zai yi maganarsa. Ni ma nan shaida ne domin Secretary of State na Amurka shekara kamar 4-5 baya da suka wuce ya zo nan Sokoto, mai alfarma Sarki Musulmi ya haɗa mu da shi, muka tattauna wannan matsala ta kashe-kashe a Najeriya, kuma yi masa bayani. Bai kai shekara ɗaya ba yanzu kuma jakadan Amurka ya zo Sokoto, kuma mai alfarma Sarki Musulmi ya koma haɗa mu team, muka zauna da shi a ɗan Guest Inn, muka ƙara masa bayani dangane da kashe-kashen da ake a Najeriya. To wannan abin ma da ya faru, malamai ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Tun da fara maganan shi wannan Cruz, mun zauna da 'yan majalisu daban-daban namu, su ma kuma sun jawo masu hankali daga cikin na kudu da na arewa wanda ba musulmi, wanda sun san wannan al'amarin fitina ce za a ja mana mu duka, ko su alƙawarin za su ɗauki mataki. To amma dai ga abin da ya kasance.